To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙashi. 'Yan bindiga sun tona Bola Ahmed Tinubu asiri a yanzu yanzu a safiyar yau. Turƙashi. Wannan dalilin ne yasa Bola Ahmed Tinubu ya fito ya fara zancen saki ba ƙaibi, ma'ana zance mara hujja. 'Yan bindiga tura sun da aka yi Nijar, ashe dama da haɗin bakin Bola Ahmed Tinubu ake tura su suke kashe jama'a a Nijar. Mutum 140 sun rasa rayuwarsu, sojoji 140 sun rasa ransu a cikin dajin Nijar bisa yadda Bola Ahmed Tinubu ya wa Cali maƙarƙashiya a ƙarƙashin ƙasa. Ko me yasa Bola Ahmed Tinubu asirinsa ya tonu ko wa tona Bola Ahmed Tinubu asiri? Ku ƙara gyara zama ku ji abubuwan da suka biyo baya aka tabbatar da Bola Ahmed Tinubu shine mugun da ya haddasa wannan fitinar, ba kowa ba. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ce tamu ce. Bola Ahmed Tinubu ya fito ya musanta zargin da ake masa kuma ya ƙaryata zancen 'yan bindiga bisa yadda suka fito kuma suke kafa bidiyo kuma suke kafa full bayani da full labarai. Ashe dama duk wayar da suke da Bola Ahmed Tinubu sun samu sun yi rikodin ɗin muryar tashi. Wannan dalili ne yasa suka nuna masa sun fi shi dabara, sannan kuma sun fi shi lissafi, saboda sun gama da ɗan muryarsa daga farkon wayar da suka yi har shigowarsu Nijar, duk wayar suna da maganar da suke da Bola Ahmed Tinubu. Wannan dalilin ne yasa shugaban ƙasar Najeriya ya fito ya ƙaryata zancen da ake yi, ya ce shi ba shi ba ne ba, sannan kuma mutum ne nan mai irin muryarsa, amma ya ce sam sam shi ba shi ba. A matsayinsa na shugaba, idan ba a gyara ba ai ba zai sa a ɓata ba. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Cali, shugaban ƙasar Nijar. Ya ce Bola Ahmed Tinubu kuma me zai faru sai dai ya faru, tura ta kai bango. Ya ce summa tallahi ba zai haƙura ba, abin da ya sa aka wa Nijar dole sai an yi wa Najeriya ninkinsa. Tarƙashi. Kaga Bola Ahmed Tinubu ya saka Najeriya a cikin wani hali na ƙaƙanikayi, ya saka Najeriya a hannun ɗimuwa saboda abubuwan da Nijar take da shi Najeriya ba ta da shi. Nijar sun fi mu kayan aiki, sannan kuma Nijar sun fi Najeriya dabarun kayan aiki. Wannan dalilin ne isa Cali ya fito ya faɗa wa Cali, ya fito ya faɗa wa Bola Ahmed Tinubu. Ya ce to kar ma ya ce bai sani ba, shi in ya munafurce sa shi fa ba zai munafurce shi ba. Dama ya faɗa masa ne ya san da shiri, kuma ya ce bai ga uban da ya isa ya hana shi aikata wannan aikin ba, tun da shi ya taɓa shi kuma shi ya zo mai wannan abubuwan. Kuma abin da ya ƙara ƙona wa Cali ne, ku tsaya ku ji abin da ya ƙara hassala wa Cali cikin zuciyarsa, kuma abin da ya ƙara ɓata wa Cali rai, ba ma harbin ne, ba ma kashe sojojin ne ƙara ɓata wa Cali rai ba, abin da ya ƙara ɓata wa Cali rai da Bola Ahmed Tinubu ya zo iya yin abun kuma ya zo iya cewa Cali ne nan ya zo ya sa aka odar. Kaga wanda suke kallon Cali da mutunci a Nijar, kaga ma'ana Sirina kenan, wanda kuma suke ganin shi kamar uba a gunsu. Dama sun faɗa tun a kwanakin baya, sun ce Cali garkuwa ne a gare su, kuma sun ce Cali uwa ne da kuma uba a tattare su baki ɗaya. Kaga wanda suke wa kallon Cali mutumin arziki, mutumin kirki, kaga su yake su daina mai kallon mutumin arziki, su dawo kawai yi masa mutumin banza. To wannan abun ne ya ƙara ƙona wa Cali rai har cikin zuciyarsa. Ya ce ko iya wannan abun ya isa ya ɗauki mataki mai zafi akan Bola Ahmed Tinubu. Kuma ya ce abin da zai fara yi masa ya tabbatar da ba da wasa yake ba, kuma ba wai zai haƙura ba. Ya ce ta cikin bila zai fara abun. In ya fara ta kan bila, sai ya duba ya gani ina ne kuma ya dace nan ma a saka musu kayan aiki, in ji Cali kenan. Bola Ahmed Tinubu an fito ana ta Allah wadai da rayuwarsa da kuma Allah tsine da rayuwa, saboda menene? Shugaba ne ba shugaba ba. Me yasa aka ce shugaba ne ba shugaba ba? Duk shugaban da ya zama fito fitina a ƙasa ko kuma a cikin ku ya zama ba shi da amfani. To abin da Bola Ahmed Tinubu yake yi kenan, shi ba zai gyara ba sai dai ya ɓata a matsayinsa kuma na chief joji, ma'ana shugaba. Cali har yake faɗa masa mutum ɗaya ne zai iya cewa ya haƙura a duniyan nan, ya haƙura, kuma shi ma ya san har abada sun rabu da shi kenan, ba zai ƙara ganin sa ba sai dai aljanna idan Allah ya haɗa su, wato ko mahaifinsa. Ya ce shi kaɗai ne zai iya cewa ya bari ya bari, sai ya ce kuma sai mahaifiyarsa. Ita kuma mahaifiyarsa dama ita mai yaƙi da ɓarna ce, kuma mai hani da umarni, mai hani da mummuna, mai umarni da kyakkyawa. Duk inda ake neman mutumin arziki a duniya, ake neman uwa ta gari, to mahaifiyar Cali Maƙura ce, saboda ba ta taɓa ɗora Charlie a kan hanya mara kyau ba, hakan ne sa ta samu yabo.